Mutanen Yamai da kewaye. Jama'a waɗanda suka taru a nan wurin saboda kiran da AD na garin Yamai ya yi, ga mu mun zo mu kawo muku gaisuwa ta musamman ta Général Président Abdourahamane Tiani. Général Abdourahamane Tiani ya ce a gaida ku bisan ƙoƙari wanda kuke yi ko ta yaushe ko yaushe, kowane lokaci aka kire ku kuna nan kuna tsaye. To ya ce a gaishe ku, a ƙara gaishe ku, kuma a ƙara gaishe ku saboda abin da kuke yi. Jama'a mutanen Yamai da kewaye, in mun zo mu kawo wanga labari saboda kowa a cikin Nijar, maza da mata, yara da manya, kowa ya san halin da Nijar ya take ciki da ita da abokan gwagwarmayarta, su ne Mali da Burkina. In kuna tuni, kuma kowa yana nan da shi cikin kanshi don ba da daɗewa ba ne, 25 ga wannan wata da ya wuce na April, abin da ya faru a ƙasar Mali. Wannan abin da ya faru a ƙasar Mali, in kuna tuni, sai bayan ya faru ne aka fara sa cikin yanar gizo. Président Général Abdourahamane Tiani ya yi zancen shi 13 ga wata na Nuwamba, lokacin da mun ka je Agadez da yana yi ma soji da mutanen Agadez magana. Ya gayi shirin da ake nan ana yi ma mutanen AES, halin da ake nan ana son a sa su. Kuma ba wani ba ne yake son ya sa su wannan halin. Shi ne ƙasar Faranshi da duka waɗanda a tare da ita, dan mu ne nan ƙasar Afirka abba mu gane ba. Sai mu yi tsammanin cutar da za a yi ma Nijar, Nijar kaɗai za ta shahuwa. Waɗanda ke tsammanin haka nan rashin hankali ne a gare su. Rashin hankali ne a gare su. Yau zaman da ake a jiya, ƙasar Benin, JNIM ya yi musu takarda, ya ce ya naɗa wani akan mai gidansu akan bisan harka jihadism wannan da suka yi, shine shi ma daga Benin ya shirya mutanen shi saboda a tada mun hankali. Mutanen JNIM sun yi nomen shi a jiya, kuma za a ɗauka aiki ko har ya ɗauki aiki yanzu ne sun ka gani. Kuma mutumin nan da sun kai nome ɗan Nijar ne ma. Wai wani malami. To, insha Allahu, da waɗanda sun kai nomen shi, da waɗanda ke sa su su yi, mu Allah muka sa gaba, Allah muka riƙa, kuma insha Allah kunya za su yi da su da waɗanda sun ka sa su.
Sai sun yi kunya. Insha Allah.
Wannan duka tashin hankalin da suke yi, da suke sawa a yi, da suke son su kawo cikin ƙasashenmu, mun gani, an gani, An ƙara gai, ba wani abu ba ne, saboda arzikin da adda ƙasashenmu wanda sun kai ɗauka suna kai cikin ƙasashensu, yasa ƙasashen sun ka zan manyan ƙasashe. Da yau mun ka zo mun ka hana, shi ne an muharin wannan tashin hankalin. Yau in mun ka ce musu ku zo mun bari ku yi yadda kun ka ga dama, cewa za su yi ƙasar Nijar ita ce a ƙasa ta alheri, ƙasa ta ƙware, ƙasa mai hankali, ƙasa mai kun to su zage mu su ce mana abin da suka so. Wannan abin da sun ka yi, sun yi wanda sun ka yi, kuma ba a koma yi insha Allah.
In Allah yarda. Insha Allah.
Yara matasa, wanga na warin wanda ya yi magana nan wurin, shugaban 'yan lakon, ya gai ya ce mu mamba na CNSP duka mu latijin ne. Wanga yaƙi da muka yi, wanga fama da muka yi, saboda ku da as yara matasa sabin tashi, ku tabbatar da wannan gaskiya ne, saboda ku ne aka yi. Mu mun zo ne mu gwada muku hanya, ku bi wannan hanyar, ita ce za ta sa Nijar ta kai wurin da muke tsammanin za ta kai. Kuma in Allah ya muna yawancin rai, muna ci gaba da gwada muku hanyar da za ku bi don ku sami ku yi unhwani da arzikin da adda kwai cikin ƙasar Nijar. Don arzikin da adda kwai cikin ƙasar Nijar, ba ku iya ku yi misalin abin da yake ciki, ba ku iyawa. Ba ta yiwuwa wanda bai shiga cikin takardu ba ya gani ya san ya yi misali abin da adda kwai cikin arzikin ƙasar Nijar. Mafarin kenan waɗanga mutanen da kun ka gani suna wannan tashin hankalin, suna sawa ana yin wannan tashin hankalin, su sun san abin da adda kwai, sun san abin da muke zamne cikin shi ko muke zamne bisan shi, sun sani. Da haka nan ne kowa cikinsu. Ku ɗauki da wagga mugunya ƙasa, wagga malalaciya, wagga tambaɗaɗɗa yadda kin ka ce mata, wadda Allah za ya ƙara lalatawa, Allah za ya ƙara tambaɗawa, ita ce ke jayo wa duka waɗance na ƙasashen da ba su da hankali, da ba su da wayo, su ce musu ku zo, ni ne na san abin da aka yi Nijar, ni ne na san yadda za a yi a sami a ɗauki arzikin ƙasar Nijar a yadda an kaga dama da shi, ni ne za ni gwada muku yadda za a yi. To muna fata duka waɗanda annan da waɗanda suka jiya da waɗanda an waje, kowa ya ce amin bisan Allah ya tsine ma ƙasar Faranshi, Allah ya lalata ƙasar Faranshi don su nemi gyaranta. Lokacin suna neman gyaranta su shafa mana lahiya, mu sami mu ci gaba da neman arziki wanda za mu ci da iyalinmu, wanda za mu ba iyalinmu, wanda za mu ba yaranmu. Allah shi raba mu da cutar ƙasar Faranshi da mutanen Faranshi. Waɗannan mutanen, kowa ya tabbatar da mutane ne waɗanda ba su jin kunya komi bisa abin da za su yi don su kai ga wanga arziki, babban arziki da addakwai a cikin ƙasar Nijar. Kenan yara matasa, ku kamma jikinku, ku kamma jikinku, mun ci gaba ga gwada muku hanya har da Allah ya sa ƙarhinku ya kai, kuma ku ci gaba da gwada ma waɗanda bayan ku, don saboda ƙasar Nijar ba ƙaramar ƙasa ba ce, babbar ƙasa ce wadda adda babban tarihi, wadda bisan tarihinta Faranshi ba ta zo komi ba. Président Général Abdourahamane Tiani ya gaya muku yaushe ƙasar Faranshi ta fara yin tarihi. E, yaushe Nijar ta fara yin tarihi? Yaushe Afirka ta fara yin tarihi? Yaushe waɗancan ƙasashe na Turawa suka fara yin tarihi? To ba ta yiwuwa wanda ya riga ka kwana a ce kai ka riga shi tashi, ba ta yiwuwa. Ku kamma jikinku, ku kamma jikinku, ku gano abin da suka nuhi, ku san abin da suka nuhi don mu sami mu raba kanmu da sherinsu. To in muna son mu raba kanmu da sherinsu, mene ne ya kamata mu yi? Shine mu ɗame wandunanmu, mu kilshe zannuwanmu, mu buɗe idanunmu, mu buɗe kunnuwanmu ko ina muke, mu ɗarma ɗamara saboda yaƙi, yaƙi da duka wanda ya ce zai zawa a Nijar ya yi muna abin da sun kai tsammanin sun yi ma waɗancan na da. Na da sun buɗe muna ido, idonmu sun buɗe. Ba mu koma yarda irin wadda an kai da ta faru. A gaba, son muka yi kowane gari, kowace jiha, kowane gungu, duk radda an ka ce wani ya zo da mugun nuhi, duk inda zai zauwa, kowane gari zai zauwa, kowane jiha zai zauwa, ya isko mutane waɗanda sun kai tsaye tsayin daka bisan duk in kashe su za a yi ba a kai ga na gaba. Wannan ne kaɗai muka iya yi don mu sami Allah shi kama muna, mu sami mu ce ma waɗanga miyagun mutane, waɗanga mayaudara, muna jiran ku, kuma mun shirya bisan duk abin da kuke shirin yi. Da ku yi tsammanin ko da wasa ko cikin maholki suna barin mu lahiya. Wannan ya hita da cikin kanunku. Ku ya hita da cikin kanunku, ba ta yiwuwa su bar mu mu zamna lahiya, dan sun san abin da muke zamne bisan shi. Wannan abin da muke zamne bisan shi, in ba shi sun ka sami sun ka kawo gare shi ba, ba su zamna ba lahiya su kan kansu, su ma ci gaba da rai da rayuwa ya yi musu wuya. Dan yau Nijar ko ruwa da aggare mu, ruwa da aggare mu a cikin ƙasa, duk duniya gaba ɗaya a ce.